Ali Nuhu ba shi ya ɗauki nauyin jinyan Adam A. Zango ba, a'a, wasu kaza kaza, wasu dai maganganu. Sannan kuma wasu suna cewa wata yarinya da ta rasu a cikin motan Adam A. Zango take. So duk zan tsaya yanzu in fahimtar da mutane cewa ga yadda abin ya faru, kamar akwai wanda ba su ɗan fahimci abin ba. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali Adamu yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi. Nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility ɗinsa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ba da, suke tallafa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da ya sa na ce zan fito in yi magana. Sannan wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba. A ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki. Saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya.